Murja Ibrahim 'yar TikTok ta yi kaca-kaca da Adam A. Zango, inda ya fito ya yi wata sabuwar waƙa mai suna Allah Ya Gyara. To, a cikin wannan waƙar an tabbata akwai wani baiti da yi wa 'yan TikTok akan cewa 'yan TikTok suna bayyana surarsu. Murja dai shahararriya ce a harkar TikTok, musamman a 'yan matan Arewa tana jagaba a wannan harkar. A kuma yadda aka san Murja, ba a taɓa ta a yi ta shiru, ko kuma ba a taɓa ta a zauna lafiya, sai ta yi martani a wannan taɓa ta da aka yi. Ba ta ragawa kowa. To, yanzu ma dai haka aka yi, jarumi Adam A. Zango ya yi wata waƙarsa mai suna Allah Ya Gyara. To, a cikin wannan waƙar gaskiya ya yi wata baiti wanda ya taɓa martaban 'yan TikTok akan cewa hakika 'yan matan TikTok baki ɗayansu suna bayyana surarsu. To, wannan maganar da ya yi ya sa ran Murja ya ɓaci sosai, shi yasa ta fito karan kaso da kanta ta yi martani a wannan kalmar da ya yi, ko kuma ta nuna martani a wannan baiti da ya yi akan 'yan TikTok, domin ranta ya matuƙar ɓaci. Gashi kuma ita an santa ba ta da haƙuri, zarar an taɓa ta to fa sai ta amar. To jama'a, kafin mu je kai tsaye mu faɗa muku ga kalaman da ta faɗa wa wannan jarumi mawaƙi kuma Adam A. Zango, wanda aka fi sanin sa a Kannywood, babban jarumi ne. To, kafin mu je ga wannan bayanin, wanda ya kasance sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ya mana subscribe, ya mana subscribe, ya danna alamar ƙararrawa, sannan ya mana comment domin ƙarfafa gwiwar mu. Haka zalika ya share domin haɓakar wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Ta ku ce, kada ku manta. To, kamar dai yadda Murja take faɗa akan cewa in ma lalacewa suka yi, to sai menene? Ai har da shi mawaƙin shine kwamasho a wannan lalacewar da suka yi. Turka shi, mu dai ba ma ce komai ba, su suka san kansu. To, yadda take nufi, an ɗauka har hotonta an sa a wannan waƙar, musamman a wannan baitin. To, inda ya ƙara tunzura ta ya kuma ɓata mata rai da take cewa ai duk lalacewar da su suka yi, to ba su kai ga mawaƙa ba. Sannan shi a mawaƙan ma menene? Wa'anda ga manya-manyan mawaƙa wanda aka fi sanin su, especially kamar su Nura M Inuwa, Umar M Sharif da makamantansu, su ma ba su yi ba, sai shi ƙaramin mawaƙi wai zai zo yayi. To ma menene? Ai waƙoƙinsa baki ɗaya idan har an tsaya an lura an kuma fahimta, ba waƙoƙi ba ne na arziki, domin diyan da aka yi waƙoƙinsa sai ka ji ana kalmomi mara kyau, sometimes har ana sa kalmomi makamantan na batsa. To, mu dai ba ma ce komai ba, ita da bakinta take faɗa akan wannan zance da aka yi. Ta ce dalilin da ya sa ta ce har da shi mawaƙin shine kamasho, cewa ta yi tun suna ƙanana, a zamanin da ba amma san menene TikTok ba, idan har aka yi waƙa sai aka yi gidan biki, a kodayaushe ana girgiza da sauransu, ana dai maganganu dai makamantan waɗanda bai ma dace ba, duk silar mawaƙan ne. To, har ana yanzu har yana da baki da zai iya fitowa wai da waƙa ma ya ce wai wasu sun ɓace? Ya fatina akan cewa waƙa ita take tunzura komai, ita take sa komai, sannan ita ce take lalata komai. A dai nufinta mawaƙa to a kodayaushe su ne ta fannin lalacewa akan wannan harkoki. To, abin da ya lura gaskiya ran Murja ya ɓaci sosai da sosai, ba kawai kaɗan ba, domin ita ba abin da ma ya fi ɓata mata rai kamar ɗaukar hotonta da aka yi aka ɗaura akan wannan waƙar. Har takan cewa ita a zahirinta da duk wanda ya santa da ba za ma mata wannan kallon ba, domin ita a anguwansu har ce mata ma ake wai miskila, domin ita sai ku shafe kusan awa 5 bata ce maka ƙala ba, a yanda dai ta faɗa da bakinta, yan uwa. To, mu dai muna nan dai muna mai faɗa muku akan dukkan wasu ababe makamantan wayannan. Sai kuma takan cewa wai ita tana yin abinta ne a pages nata ba tare da ta fitar da shi ko ina ba. Sannan ita ta ce ba ta lalata yara ƙanana, domin ita ta san duk abubuwan da take yi tafi manya ne suke kalla, walau mutanen matan aure ko mazan aure ko kuma samari manya. Ta kai ta kawo har akwai wai wani bidiyon ta da aka ɗaura a gidan TV. To, ta ce har kuka ta yi akan cewa ai yara suna kallon wannan TV. To, daga nan aka cire. Amma ta ce to waƙa fa, waƙa fa yara suna ji, manya suna ji. To, a taƙaice dai waƙa ita ce ke sa komai ya lalace. To, cewa dai ta yi wa'annan ma ba a yi magana ba, sai za a zo a yi magana akan wannan TikTok. Sannan ta kan cewa a matsayinsa na celebrity bai kamata a ce ya zo ya faɗi wa'annan ababen ba, domin wai ba girmansa ba ne. In ma shawara aka basa, to an basa shawara mara kyau. A gaskiya yan uwa, ran Murja ya ɓaci matuka, har ta kan cewa lallai lallai ita tana cikin babbar masoyinsa, ma'ana wanda take ɗaya daga cikin manya-manyan fans nasa. Sannan ta ce su uwayen TikTok su ne a kodayaushe su ne wanda suke haɓaka dukkan wasu update idan ya tashi, musamman na manya. Ta ce amma yau ita za a zo a yi wa wannan rashin cin mutuncin.
To, mu dai za mu tsaya mu ga ƙarshen wannan abin nasu ko ta zai kaya. Ku rinka bin mu a wannan shafin mu mai suna MJ Hausa TV domin sanar da ku sabi sabin labaruka zaran mun daura, musamman wannan labari da muka ɗauka ba ma je ƙarshen sa ba. Kuma da subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa idan ka kasance sabon zuwa ne. In kuma ka kasance already kai, to ka mana comment, kada ka manta ka mana share domin haɓakar wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV. Ta ku ce.